Akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi ali azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, insha Allah duk ranar Juma'a ci gaba da karatu wannan littafin mai albarka, shine littafin da ake kira Arba'una Hadisi. Arba'una Hadisi littafi ne mai albarka wanda ba sai mun tsaya mai maimaita manaqibu ɗinsa ba ko kuma matsayinsa ba. Littafi ne na Ashad Imam Nawawi, wanda shi Imam Nawawi shine aka yi sani da Ashab Abu Zakariya. Yan uwa sun san ana kiran shi Abu Zakariya. Bayan haka kuma shine mutumin da yayi sharhin Muslim. Wannan littafin na Muslim gaba ɗaya, Sahihul Muslim, to Abu Zakariya shi yayi sharhin din shi. Bayan haka kuma shi mutumin shine littafin da yan uwa suka yi sani a ce mishi Al-Azkarun Nabawiyya, littafin da ake cewa Al-Azkar, wanda ya tattara sauran zikiroran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya dai littafi da dama, kusan littafi kusan 18 a rayuwarsa. Za mu tashi hadisi na 24, shine hadisin har yanzu hadisin Abu Zakariya. A kan nan mu shiga karatunmu na Arba'una Hadisi, za mu taya kawo mu murna da Allah subhanahu wataala ya nuna mana wannan watan mai albarka, shine watan Zulhijja. Watan Zulhijja wata ne daga cikin watanni na shekara. Allah subhanahu wataala a cikin littafinsa mai albarka, shine littafin da ake kira Alqur'ani, yace: "Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum." Yake cewa daga cikin ƙargar watanni na shekara su ne wata 12. Wata 12 daga cikinsu kuma minha arba'atul hurum, akwai watanni guda huɗu wanda aka keɓance. A watanni guda huɗu su ne watan Rajab, shine watan da muka fi sani, iyayenmu suna kiran shi watan azumin tsofaffi, wanda kuɗa muka magana muke cewa har ya kai ma shine mafi yawa mun ƙananun yaran saura ba ma san sunan shi, amma da an ce watan azumin tsofaffi kowa ya sani, ko kuma watan sallar tsofaffi bai bi masa kenan. Bayan haka sai kuma watan Zulqa'ida, wannan watan da ya ƙare, sai kuma watan Zulhijja, wannan watan da ya kama, sai kuma watan Almuharram. Su ne watanni guda huɗu waɗanda akwai lokacin jahiliya ba a yaƙi a cikinsu. Allah subhanahu wataala ya hana yaƙi a cikin saboda muhimmancin su. Da mutum zai kashe maka ɗan uwa, ka je kana neman shi, to ba gan shi ba sai wannan watan da ya kama irin yau ko jiya, to a shi sai dai ka haƙura. Wannan watanni guda huɗu Allah ya keɓance su da haka, suna da matsayi a gurin Allah subhanahu wataala fiye da kowane irin watanni. A bal ma cikin wannan watan ɗin akwai wasu kwanaki guda 10, wal alal ashara kenan, wanda aka wata keɓance da su, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani aiki wanda ɗan adam zai yi a gurin Allah subhanahu wataala wanda Allah subhanahu wataala zai karɓa ko kuma hisoyuwa a gurin Allah subhanahu wataala kamar aikin da mutum ya cikin wannan watannin guda, ma'ana cikin wannan kwanakin guda 10. Sahabbai suna ga abin yayi girma, an ce ba wani aiki, kuma ga akwai hadisin da yake cewa ma'ana ba wani aiki mahi soyuwa shine kuma mutum ya sallah a lokacinta, ko kuma aikin hajji mabarun ga sunan, ko kuma bin iyaye duka ma. Amma Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Ma'ana hadisi ne na Ibn Abbas radiyallahu anhu, yake cewa ana Ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma min amalin ahabba ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Wa qalu ya Rasulullahi wala jihad fi sabilillah? Qala wala jihad fi sabilillah illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min zalika shay'an. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani aiki wanda dan adam zai yi wa Allah subhanahu wataala mahi soyuwa kamar wannan kwanakin. Ma'ana sabai ka cewa ma ya ce ani ma'ana min hazil ayyam, ya'ani ayyamul ashar, ma'ana kwanaki 10 ɗin tun daga farkon Zulhijja har zuwa yawman nahari. Sahabbai suka ce kai ya Rasulullah, wala jihadi fi sabilillah, ko da jihadi ne? Suna kallon jihadi muna yawan an kashe ƴan uwansu, an kashe junansu, wani an kashe mai uwa, wani an kashe mishi uba, wani an kashe mishi yayye da kanne, wani an cire mai hannu, wani kafa, wani kai an fasa. Amma duka ma'aiki ya ce wallahi wala jihadi fi sabilillah illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji'a min zalika shay'an. Sai mutumin da ya fita da dukiyar shi da takobansa da komai, amma je yayi yaki, Allah subhanahu wataala bai dawo da komai ba, shine yake daidai da irin wannan mutum. Ashe kaga wannan kwanakin, to ma'ana mutane suna cewa in baka yi ba ni wuri, ma'ana ba abubuwan da ya kamata gare mu bayan mu yi ƙoƙarin Wannan kwanakin guda 10 ɗin nan. Qiyamul laili, ta hanyar azumi, ta hanyar sadaka, hanyoyi ga sunan, ibaratu na shatta wa ma'ana ka wafidin fa kullu idza zakal kamalin nashuru. Ma'ana ko ne irin aiki da ko hanya da wace hanya da ka samu dai, sadar da zumunta ne, karatun alqur'ani ne, salatu annabi, istighfari, hailala, duk abin da ka sani dai, to ana lullunka maka ne a wannan watan, musamman wannan kwanakin 10 har ranar da aka sauko Arfa, ko kuma har ranar da aka yi menene, aka yi yawman nahari, har ranar da aka yi layya. Shahi na 24, hadisi na 24. To za mu tashi wannan hadisi, hadisi ne na Abu Zarr al-Ghifari. Abu Zarr al-Ghifari, mun faɗi ko wane ne Abu Zarr al-Ghifari ko satin da ya gabata. Sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana dai yana da matsayi wanda ba sai mun tsaya mun sake nanatawa ba, amma daga ciki dai manaƙibin da yake da shi shine dai ta daga garin su Gifara ya zo yana neman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bai samu haɗuwa da shi ba. Yayi zaman shi a cikin garin, a cikin masallacin Makka, har ya kwana 30 baya cin komai sai ruwan Zamzam, baya shan komai sai ruwan Zamzam da dabino. Har ran da Allah subhanahu wataala ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ido biyu a cikin masallaci, yayi dawafi, da yayi dawahi sai ya tashi. Shine na farkon da ya fara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh." Wasu suka ce, "Assalamu alaikum ya rasulullah." Sai ce, "Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh." Yace, "Kai wane ne?" Yace, "Ai sunana Abu Zar." Yace, "Gifara gafara Allahu lahu." To wannan shine mutumin da ya fara manzo Allah sallama duk halitta, duk sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi, hadisi ne shi ma na qudusi. Hadisi ne wanda duk littafin ba hadisin da kai tsawo. Ko bayan tsawo, hadisin ya keɓanci wasu abubuwa wanda duka sahabban hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba hadisin da keɓanci wannan abun. A cikin bawa, shi a gurin bawa ba abin da yake jin daɗi irin Allah subhanahu wataala ce mishi bawa na. Shi kuma Allah ba abin da yake jin daɗi irin bawa ya ce ma Allah uban ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi. To wannan hadisin sai da ya kira Allah, ya kira sunan bayi, ya ibadi, ya ibadi, har wuri 10. Ya kawai abu ya ce maka nawa, ko baba ya ce maka babana, ko ɗa aka ce maka zaka ya kana zo nan ɗana, mutum ya hijin daɗi. Ma'ana mutum ya danganta kanka da shi, mutum ya danganta kanka masoyina. Duka mutum zaka kowa masa, amma mutum ya ce maka masoyina, kamar yadda manzo Allah ya gaya ma mi Usama bin Zaid ko yake nufin hibbar Rasulullahi wa ibn hibbar Rasulullahi. Kaga wannan abu yake da wani sitam wanda ba kowane sahabi yake da shi. Mutumin da kira shi ya ce masoyina. A wannan kalmar ta Usama shine wata rana aka zo aka raba ganima, aka ce Sayyidina Umar sai hihita ma Sayyidina Usama. Sai Abdullahi dan Umar sai ya ga kamar, to ta ya za a fifita mu Usman, ga ni dan sarkin musulmi, kuma ni dan uwan Sayyidatina Hafsa, kuma ni sahabi kun waye. Sai yake ce, "Wallahi na yi maka haka saboda na san manzon Allah ya hisun Usama da kai." Ka kalla fa, saboda adalci irin Sayyidina Umar. To shine sa in mutum ya danganta ka ya ce maka nawa, to magana ta ƙare. Na'am, ya ce al-hadith rabi'u wa 20, hadisi na 24. An Abi Zarr al-Ghifar radiyallahu anhu anna nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fi ma yaruhi an rabbihi azza wa jalla innahu qala: ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tuzallamu. Ya ibadi, kullukum dal illa man hadaituhu fastahduni ahadikum. Ya ibadi, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastad'imuni ad'imukum. Ya ibadi, kullukum arin illa man kasawtuhu fastakasuni akasukum. Ya ibadi, innakum taqad'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfirni aghfir lakum. Ya ibadi, innakum lan tablugha durri fatadurrani wa lan tablugha an-naf'i fatanfa'uni. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqal qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjar qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'an. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, ya ce, qamu fi sa'idin wahidin fas'aluni fa adaitu kulli wahidin ma sa'altu ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusul mikyadu ila idza adkhala al-bahra. Ya ibadi, inna ma hi a'malukum uhsiha lakum summa uhuwi lakum. Ya ibadi, haka ne ko? Summa uhuwi lakum iyaha, wa man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsuhu. Rawahu Muslim.
Wannan hadisin shine hadisin Abu Zarr wanda muka ambata, hadisin da Allah ke danganta kanshi da bayi, da bayi, da bayina, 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 bayina. Duk hadisan littafin nan ba hadisi da kai wannan hadisin yawa. Sai dai mu yi sama sama, mu yi abin da muka yi. In Allah subhanahu wataala ya ba da dama, za a ci gaba da yi wata rana. Abu Zarr al-Ghifari, wannan hadisi ne na hadisi al-Qudusi. Hadisi al-Qudusi ya da bambanci hadisi kawai haka, ba wai in ce kawai haka matsayin renawa ba, a suna da bambanci. Ma'ana hadisin da Allah subhanahu wataala yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An shi hadisi al-Qudusi, malamai sun ce ya fi hadisi ma'ana ordinary daraja, saboda shi hadisi al-Qudusi ba wahayi ba ne, shi yasa bai zama alqur'ani ba, amma ya ɗara hadisi wannan, ma'ana hadisi wannan muka sani kawai dai, ma'ana ordinary, saboda shi hadisai mafi yawa magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma aikin shi ko sai kuma abin da ga an yi bai magana ba ko. To wannan kuma shi magana ce ta Allah gundarinta, amma ta zo a babin hadisi, bata zo kamar asbabun nuzuli kamar yadda ake sauke ayoyin Qur'ani ba. Shi yasa ba alqur'ani ba ne, amma a kiran shi hadisul qudsi. Yace Abi Dharr Ghifari yake cewa radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jalla, abin da daga cikin abubuwan hadisan da ya ruwaito daga ubangijin shi azza wa jalla mai girma da ɗaukaka, innahu sani dai ƙala Allah subhanahu wa ta'ala ka ce ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsihi, ala nafsi, afwan, ala nafsi, haƙiƙa ni na haranta zalunci a karan kaina. Ma'ana Allah subhanahu wataala ya haramta zalunci kuma ya ce ba zai zalunci ba, shi ba ya yi tunda ce ya haramta maka shi. Kaga dai shi Allah abun mamaki, shi Allah ba sai har isa shi haramta mai abu ko ma'ana ce Allah baka saka yi ba. To shi Allah ba ma ya ce wai ba zai ba, a'a, shi a gurin shi haramun ne ma a daraja ta Allah, a matsayin shi na mai iko da bayi. To ta yaya zaka zalunci mutum, mutumin da kai ka halicce shi, ka da maka ce yau ka ɗauki abinka ko ka shahe shi ko ka allam ya halaku? To na magana zalunci ai ba Allah subhanahu wataala ba. Ko sarki ya tumbaza, in dai ya haƙaƙa gadon sarauta shi, ta ba zai zalunci ba, saboda shi zalunci ta kowane janibi yana rage darajar mutum. Ma'ana malami kake, mai sarauta kake, mai kuɗi kake, ɗan kasuwa kake, a mu'amala, to da ka zalunci mutum gaba ɗaya ka cire mai kwarjininka a zuciyarsa gaba ɗaya, shi ba zai masa, zai ce a wani azzalumi ne. Kuma kalmar zalunci ma'ana opposite ɗinta shine mi? Adalci ko? To kaga da zaran aka samu mutum azzalumi, to haƙiƙa kalmar adalci ta tashi da gare shi. Shine malam yake cewa, Allah yake cewa ya haranta, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce ya haranta kan zalunci a karan kanshi, ala nafsi, a karan kanshi, kuma waja'altuhu bainakum muharraman. Bai tsaya nan ba, sai ya saki sa zaluncin nan ya sa shi haramun tsakanin mu wa mu wa junan mu. Allah ya ce ba zai yi ba. Bayan ba zai yi ba, akwai abin da shi Allah ya haranta maka shi kadai, kamar lam yalid wa lam yulad ko ehe, amma kuma bai haranta tsakanin wani ba, saboda haka wani dai alhamdulillah, wani Allah bai bashi aihuwa ba, amma dai an haife shi. To amma dai mi an san a ɗabi'a ta ɗan adam an sai na haihuwa, amma shi Allah baya haihuwa, ba a haihuwar shi. To amma wannan sai kuma ya ce waja'altu bainakum muharraman, sai ni sanya su, waja'altu ko sai ni sanya wannan zaluncin din bainakum tsakaninku muharraman, abin haramtawa, fala tuzalamu, kada ku yi zalunci yan uwana. Zalunci haramun ne ku ta kowane janibi, ta kowane siga, ta kowane mataki, zalunci haramun ne. Da wanda zalunce ka naira biliyan 1, da wanda zalunce ka naira 1, duka a gurin su azzalumai. Sai dai kila wannan yafi karya ka da yawa akan wannan. Allah yake ci gaba da cewa ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dalun, dukkanin ku batattu kuke. Ma'ana batacce, an kace batacce ana nihin ba wai wanda ya kasa gane hanyar zuwa gida ba, a ko hanyar zuwa wani wuri, a'a, ai ta hanya ihdinas siratal mustaqim. Siratal mustaqim ɗin nan shine hanya madaidaiciya, ma'ana a addinin musulunci da adalci da sauransu. Kamar yadda wani sahabi ya ce ma'aiki ya gaya mai, ce mishi ya gaya mai wani abu a musulunci wanda ba zai sake tambaya ko ce amantum summa staqim ko ehin. To kaga shine wannan yake cewa ba wa ya ce duka na same ku batattu. Ai kuma kowa batacce ne sai wanda Allah ya shirya suwa, saboda duk wanda ya zo a duniya, to in ya tashi bai da wani ilimi sai ilimin da ƙoshi mahaifiyarsa ta koya mai, tun daga iya magana, iya cin abinci, iya menene. To amma bai da wani ilimi karan kanshi Sai bayan an koya mai ilimi ne, to sai ga Allah ya yi shi malami, ya san addini, ya san abubuwan duka suka wajaba akan shi. Kaga kenan kowa batacce ne sai wanda Allah ya shirye suwa. Shi kuma ilimi sai wanda Allah ya ba. An ce kan kowa ya tashi nema, amma za ga kowa ya nema, amma da ɗaya daga ciki ɗaiɗaikun za ga sun zama malamai wanda duniya za ta sani. Ya ce kullukum dalin illa man hadaitahu, dukkanin ku batattu ku sai wanda ne shiryar suwa. Shi da ka gani ko, man yahdillaha fala mudilla la ko, duk wanda Allah ya shiryar suwa wa wanda ya batar da shi. Yace fastahduni, to ku nemi shiryar suwa ta, a hadikun sai in shiryar da ku. Ashe ba za ka kwanta haka ce tunda Allah ta batacce kake, in Allah buƙata ya so zaka shirya. A'a, tunda ka tashi baka da ilimi, in Allah ya so ai zaka zama mai ilimi. A'a, ka tashi ka nema, shine sa'ayi ko, ka tashi ka nema, ka nemi ilimi, ka nemi shirya Allah, sai Allah ya shiryar da kai. Ma'ana hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda ko, ka gani ko, wa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Qala Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Kaga duk da haka sai da tashi ya je ne, kuma a cikin tafiya ai akwai wahala ko, laqallaqina min sabarna haza nasaba ko. Kaga tahiya ce ma mai wahala ta zuwa neman ilimi. Ma'ana neman shari'a ba za a kwanta ba kawai, a'a, shi shari'a dole ne ka neme, ko da ko a gidanka ne. Dama ce wata bi sabila man anaba ilayya, dole ne ka nemi wanda ka sani, wanda ma'ana wanda ka san ya fi ka sani sanin Allah, sai ya sanar da kai sanin abin da shahi addinin musulunci ne, kamar ilimin shari'a. To mutum ya koya daga, saboda mutum baya koya maka shi karatu. Duk mutumin da ya koya maka shi karatu to zai zama dan ta'adda a addinin musulunci, saboda akwai abubuwan da kila kai fassara ka gana haka ne, musamman irin littattafan iyayenmu na sufanci da za ga shi ba mujarrabin jin larabci ba ne kadai, a'a, akwai zauki, bayan zauki kuma da zama gaban malami, sai ya gaya maka abin da kila in ka diba fassara ba haka ba ne. Yanzu muna yawan faɗa tun farkon karatun qawaidi na tauhidi ko, wannan kalma ta farko da fassarar ahalin tasawuf da fassarar wanda ba shi sun bambanta. Saboda farko abin da ce maka alwajudun ko, alwajudun ma'ana Allah samamme ne ko. To kaga a fassara kuma duk wanda ka fassara ma haka za ka fassara mai. Amma in mutum ya girma ya kai wani matsayi ko ya kai wani ko ka fahimta cewa wannan dan wani gida ne, to ai ba za ka ce mishi Allah samamme ba ne. Saboda in ka ce mutum Allah samamme ne, to ka yadda kenan a da kai duk abin da aka ce an samu. Yanzu ga wannan bata wata nan a ɗazu awa 1 da suka ce babu shi a wannan wurin, kaga samo shi aka yi. To duk abin da aka samu koya da abubuwa guda uku: akwai gun da aka samo shi, akwai wanda ya samo shi, kuma akwai lokacin da aka samo shi. Amma ko dai ka zo da aka fassara alwujudin samamme, amma in ka tafiya ta fassara, tafiya ta yi nisa, a dole ka canza wannan fassarar. A ahalin tasawuf ba haka za su fassara ba. Kowa ya riga ya sani, ba sai mun tsaya mun karanta da ba, tunda ba tafsir muke yi ba. Yace kullukum dalil illa ma hadathu ko, ma'ana kowannen ku batacce ne sai wanda ya nemi in shirya shi ne shiryar da shi. Kuma Allah in shiryar da kai shikenan ka shirya. Da wahala a shirya Allah ya shiryar da mutum, mutum ya bace, sai dai in daga baya ya rina. Saboda shi Allah subhanahu wataala ya mutum ni'ima, to in ka ki girmama ta, ka ki gode mata, sai ta kucce maka. Amma inda ka gode sai ka ji Allah, ma'ana Allah ya cewa wa in shakartun ko la azidannakum, sai in ƙara muku shari'a kenan. Haka ne? Yace ku nemi shari'a ta sai na shiryar da ku. In ka nemi shari'a Allah sai Allah shiryar da ku. Allah ta gaba da cewa kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu, dukkaninku mayunwata kuke sai wanda ni ciyar. Fastad'imuni at'imukum, ku nemi ciyarwa ta sai in ciyar da ku. Zaka iya gane wannan magana haƙiƙa haka ne. In Allah ya zare maka ƙoshi kamar sai jar, sai ka ci abinci, ka ci abinci, ka ce kai da zuwa na ci abu tuwo mulmule kaza, kuma yanzu har yanzu yunwa ke ji. To kuma Allah ya wadatar da kai da sai ka dan ci dan kadan, ka wani ka ta shan ruwa, ka ce ai wallahi ka tun da kai a zo har yanzu baka jin yunwa. To kaga ko ne mutum kaga a hankali
A hankali ba balantana ko
rige ya ciyar da kai, to shikenan. Saboda malamai sun ce duk abin da Allah ciyar da kai da shi, to la shakka ba yanda za a yi ka yi kashin shi ba kai wani nau'in bautar Allah daga ciki ba. Amma abin da yake haramun a gurinka, to ko da ka yi bautar Allah a ciki, za a samu bautar Allah nan dai sai ba wai kawai ya bautar Allah mai ta haƙaƙa ba. Mutum ya ci haramun, ya zo ka same shi ya ci haram kuma ya tashi ta ƙiyamun laili a cikin dare, to ko da dai ya ƙiyamun laili nan dai, to akwai wata magana dai. Saboda mi? Ai Allah ya ce inna Allah ta'ala dayyibun la yaqbalu Ehin, ka gani ko? Kuma ƙarshe ka cewa fa zakara rajulan ya ɗili safari ash'as agbara ya maddi yadayhi ila samai, ya ce fa qala ya rabbi ya rabbi, wa mad'amuhu haramu wa malbasu wa mashrabu haramu wa malbasu haramu wa guziya bil haram fa anna yustajabu. Kaga in mutum bai ci halal ba, ina magana aiki? Mala yake ce haka, illa ma da antum, sai wanda ne ciyar suwa. To ku nemi ciyar ta sai in ciyar da ku. Yake cewa ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu fastakasuni akusukum. Ya ibadi, yake dukkaninku a tsarantattu kuke. Ma'ana kace mun mutum tsararre wanda baya da kaya. Ma'ana ba wannan kayan manzo Allah yake nihi ba, wannan kayan wanda ka ɗauki tela ɗinka ma ko ka sayo. A'a, ai sutura daban take. Za ka yi mutum ya ci kai wani Allah mai sutura. Bayan ne waya da riga ta haka 100 ko 50 ba ko wani abu ba, kila ma rigarsa uku, amma rufin asiri aka ne ko albarka cikin lamarin shi. Kai wallahi wani Allah mai sutura. To kila ma mutumin nan fa bai ma karya ba, amma za ka ga da ni'imar shi tsatsatsab, bai da wani damuwa saboda ɗaya zikiri. Allah ina tadmaina qulubuhum ko bi zikrillah. Saboda ɗaya zikiri Allah ya sa ya nutse, ana fargaban cewa kai wallahi kwanan nan fa kasuwa sai a hankali, ai shekarar nan mutane suna ta damuwa, amma shi bai ma san ana yi ba saboda natsuwa. Natsuwa shi kwata-kwata halin mutane suke ciki bai ma sani ba. Kaga sutura ta Allah kenan. To wanda kuma Allah biya sutura ba, za ka ga a wuni kila ana kawo balas miliyoyi kuɗaɗe da dama, amma da mai yankan farce zai zo yanke mai, ka san dai minimum requirement 200, zai ce to zan baka 150 ko 100, ko ma ai mai lemarin ci kuɗi masu kasa fitowa cikin sauƙi, saboda kaga ba ni'ima. Ai Allah mutum ni'ima sutura, ai ba ma shi kaɗai, wani ma in ya shiga ya kusance shi, shi ma zai rufe ko. Eh, shine ni'ima kenan. Allah ce ku nemi in suturtar da ku, kuma in Allah tana mutum asiri shikenan ya tonu. Dama ashe dai a taƙaice rufin asirin shine dai mahallin shahidina. Kowa ya nemi Allah ya mai sutura. In ka roki Allah, duk abin da ka roƙi Allah, to ka roƙe shi shi ma rufin asiri. In Allah ya rufa maka asiri, ba wanda ya sai tona maka asiri. To kuma in Allah bai rufa mutum asiri, wal iyazu billahi, duk kame kame, duk kame kame, sai kaga asirin shi ya tonu. Don haka shi yasa ake son rufin asiri. In ka Allah ya rufa maka asiri, wallahi ko kai duk wata dama da kai ko ta kucce, to rufin asirin nan dai Allah dai ba zai sa a ganka dai ba ka zo ka ɗauko wata ɗabi'a wadda ba ta taka ba. Ma'ana a ce mutum yau gashi mai kuɗi ne an san shi, to amma yanzu ya lalace, yanzu ya koma sai bara. Inda Allah mai rufin asiri, da wahala Allah kai ƙarshen rayuwar shi a haka. Daga cikin rufin asiri muna yawan faɗa, muna yawan faɗa, kuma shi wannan rufin asiri ba sai musulmi ba, wallahi ba sai musulmi ba. In Allah ya rufa maka ba sai musulmi ba. In ka ce min me hujja, sai in ce akwai wani malami, akwai wani mutum a Najeriya, ba musulmi ba ne, ana kiran shi Janar Yakubu Gowon. Yana nan anguwanmu a Zaria, duk wanda a Tudun Jukun ya san Osasa, to yana nan Osasa. Daga cikin rufin asirin da aka yi mai, ya shugabancin Najeriya kusan sama da shekara 50 yanzu, amma bawan Allah nan, ko kuma 40 da wani abu a shekara, saboda rasuwar Shehu Ibrahim yanzu an shiga shekara 51 hakika ko, to ya shekara 50. Shi ba musulmi ba ne, amma daga cikin rufin asirin da aka masu wa'an, ma'ana wala in sa'altahu la daita, wa'an suka yi mishi da suka roƙa mai zai samu rufin asiri. Yanzu Gowon ya sauka a mulki, amma har yau ko a midiya ko a majalisa ko a baka taɓa jin an wasu shahi ga wasu na ce ai sadda Gowon ya shugabanci ya zalunce mu, ya irin ba shugaban ƙasar da ba zaga ba, hatta da Sardauna. Amma shi har da halaka ana zagin shi. Rufe asirin nan daga satin da ya wuce aka yi littafi na rayuwa, Dangote kawai ya ba da kuɗi naira miliyan 500 kawai saboda jin daɗi an buga mishi littafi. Haka ga mutane ta ba da kuɗaɗen su. So ba wai ina yabon shi ba, a'a, addu'a Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, har ɗansa ya samu suna Ibrahim, shi Yakubu Gowon. Haka kuma Allah ya kaddari ya gama mulki, amma gashi har yau baka taɓa jin wai ana ta zage shi ba. Rufin asiri kenan. Shi yasa rufin asiri ko ba musulmi ba zai iya samun rufin asiri in Allah ya rufa maka asiri. Yake cewa ya ibadi innakum taquluna bil laili wan nahari, dukkaninku, innakum cewa ku kuna kuskure, ma tuquluna bil laili wan nahari, kuna kuskure sahe da ma'ana dare, ma'ana ana sabon Allah a kuskure mutane suna yi. To kuma Allah ce wa ana aghfiru dhunuba jami'an, Allah ce ni fa ina gafarta zanubai gaba ɗaya ɗin su. To don haka fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi ku yi istighfari zuwa ga sai in gafarta muku. To ai ko kaga mutum ne ko da a hankali mutum ne kake wa lahi, ya da kane ya ce amma ka nemi in yahi ma in yahi ma. To balantana Allah subhanahu wataala, kaga ai wannan bananza ne, ya ansa kayi laifin kuma ya san kana laifi, kuma sai Allah kira shi Kuskure ba ya ce muna ganganci ko wani zubin ma laifuka ma wani zubin ganganci ne ma, amma Allah ce muna kuskure da ranar da daddare, ma'ana wani cikin dare, wani sabon Allah shi bai tashi masa cikin dare, kowa ya bacci sannan zai tashi mugun aikin shi ya tashi, ko kuma mugun ɗabi'un su tashi, wani kuma da rana. To amma duk da haka Allah ce ni fa ina gafarta. Allah ce ba ina gafarta fa mina zunubi ba, a'a, zunuba jami'an fa Allah ce duk zai shi fa zai iya gafarta zunubai jami'an. Da to ku nemi gafara ta sai na gafarta muku. To nan Allah ya gama kirarinsa, to sai ya kawo kuma wani matsayi kuma wanda shi kan dole kowa ya haƙura. Ya ce to kan ku manta duk wani abu wanda Allah ce yana yi, ka kawo ɗan adam ya diba, to Allah yana mana sutura ne kila ko duk mu saka mai, ko yana ciyar da mu ne ko duk mu saka mai, ko yana mu duk mu yi ibada, to duka ba shi ba ne. Ai shi Allah subhanahu wataala ba wai ya nemi ka ba ne domin wai kai masa, a'a, ya nema ne saboda shi na mai ma'ana shi Allah ka ne saka mai ba. Shine ka ji ya ce to bari in ga muku, ya ibadi, ya kuma inna duniya gaba ɗaya ku taru ku cutar da ni, wallahi ba za ku cutar in kun kuna ku je ku yi ba mai yi ai. Yace kuma walan tablugun naf'i fatan fa'uni, kuma ba za ku iya kai matuƙa wacce bari ku zo ku amfanar da ni da komai ba, balle kuma ba za ku amfanar da ni ba. Shi Allah subhanahu wataala yana faɗin magana yanda ya so, saboda shine sarki ko ba wanda ya ce masa komai. A ban gani ba hadisin, amma na ji wani shehi yake ce an wani kafiri can kandan zuwan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kafirin to sai aka je lokacin akwai wani annabi, to shi kuma annabin nan daidai wannan kafirin sai aka ƙi ruwa, dabbobi suna mutuwa, abubuwa suna ta lalacewa. Sai wannan kafirin sai ya kira wannan annabin, ya ce to wallahi ka gaya mu ubangijinka, ka bi mace ubangiji, ya ce wallahi in bai muna ruwa ba wallahi zan cutar da shi. Hankalin shi ya ana yin sai cikin wani dai haka irin dai kamar a ce dai wani abu haka da wata dama. Sai je suna gana da Allah subhanahu wataala, sai ce na saƙon da aka baka? To shi ka aika ga ya ganin magana ba za ta yi ba. Sai ce to ai na tare da Allah ya san shi ne, ya alamu ma fi suduri, ko Allah ya sani abin da ma cikin kira ba kana abin da aka faɗa. Shine sai Allah subhanahu wataala ya ce to na ji ai ya baka sako, ga abin da ci ga mato, ka je ka tambaye shi wai wace irin cuta ce zai cutar da ni, wace irin cuta ce zai min in bai mishi ruwa, in ba zama a ruwa ba. Sai ya je ya ga wannan kafir, ya ce to ubangiji na ce to in tambaye ka, in ya kirwa ka ce zaka ci, ya ce hakika babu ƙarya. Ya ce wace irin to cuta ce za ka yi mai? Ya ce a to ai na san Allah da ba za a gaishe bale a dake shi ba, za ce wallahi zan nemi masoyan shi zan yi ta karkashe su. Ka ko ya cutar da sai Allah ce to a tun haka Allah kai kashe mutane bari mai ruwa. Sai Allah ya mai ruwa. Kaga saboda shi Allah kaga in zaka cutar da shi sai dai ka cutar da bawan shi, kuma da ma ya faɗa ai ko. To ya ce to wallahi zan kashe masoyansa, zan bi ta karkashewa. Sai ya mana sai Allah ya ruwa, da Allah ya ruwa, ruwa ta ce ai maka ce to ya ce to shikenan. Sai to kai amma Allah na kishin masoyan shi yake yau duk in kashe mai mutanensa, duk in kashe wani abu daga cikin mutane sai mura ce. To dalilin haka sai wannan kafin ya musulunta. Kaga ai alhamdulillah kenan. Na'am, ya ce ba za ku iya kaiwa ku cutar da ni balle ku cutar da ni, da kuna iya kuma kowa san haka ne. Yace ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalukum, tun daga farkon farkon halitta, wa akhirukum, har zuwa ƙarshen duniya, wa insukum ya wa insukum wa jinnukum. Nan in kaga awwalukum, farkon ku gaba ɗaya har zuwa ƙarshe, da aljannunku da mutanenku. Kuma kai ka san ko mutanen waje aka saka lissafi kan nan garin Allah ya waye aiki ya same ka. Kuma da ma cewa ma ya alamu junud rabbika illa hu, ko kaga ba wanda ya sanar da Allah subhanahu wataala. To kaga to Allah ce tun mutanen farko har ƙarshe duka, da na farkon mu da na ƙarshen mu, da mutanen mu da aljannun mu, kanu ala ataka qalbi ko rajulun wahidin minkum ma za da zalika fi mulki shay'an. Da tun farkon halitta har ƙarshen halitta, har maza har mata, amma ana har mutane har aljannu, mu zo kowa ya kasance ya zama zuciya irin ta Sayyidina Abubakar. Ma suna cewa misali a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a ce wai a rinka comparing da shi. Da mun kasance saboda imanin mun ka irin imanin Sayyidina Abubakar, saboda an ce imanin sa da za a dora shi a sakeli barayi ɗaya, a dora a imanin jama'a a duniya gaba ɗaya barayi ɗaya, sai na Sayyidina Abubakar ya rinjaye. To saboda shi abin da yasa duk sabon da kaka in ka ce Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali, To duk sabon da ka kawo, a'a, sun taɓa zama lokacin da ba su karɓi musulunci. To shi ana kira ya karɓa. To shi yasa shi bai taɓa kafin irin sha irin ta mafi tsoron Allah ku. Yace to wallahi ma alika fi mulki shi'a, ba su ƙara da komai ba. Ma'ana rashin zama na ƙware kuma bai cutar da Allah. Haka wannan hadisi yana ƙara nuna mana girman Allah subhanahu wataala da matsayin bawa a gurin Allah. Ashe bawa ba komai ba ne a mulkin Allah subhanahu wataala. Ma za da zalika fi mulki shi'an. Ma yake ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnukum kanu ala minkum ma naqasa zalika min mulki shay'an. Yace dukkaninmu da na farko da na ƙarshe da mutane da aljannu, kowa ya zama irin zuciyar shaidan, ai yayi kowa lalacewa. Tuna ai ko Fir'auna shaidan ya batar da shi. Ehin, to ko da kowa zai zama wal iyazu irin zuciyar shaidan, to ba za mu rage Allah da komai cikin mulkinsa ba, saboda wannan duniya ba ta bakin komai a gurin Allah subhanahu wataala. Yace ma na qasa zalika min mulki shay'an. Ma'aikaci ya ci gaba da cewa, yace law anna awwalukum wa akhirakum wa insakum wa jinnukum qamu fi sa'idin wafidin, da zamo na farkon mu da na ƙarshen mu da jama'an mu da na aljanu da mutanen mu, za mu tsaya a wuri ɗaya. Fas'aluni, ma ta roƙon Allah, kowa ya roƙi, kamar lokacin mutanen Annabi Isa ko, ma'ana ko suka ce a sauke musu ma'ida ko. To amma a ma'idan wani ya ce kihi yake so, wani ya ce dambun nama, wani ya ce, saboda ka san Yahudawa ba kamar su dai kangara, mun dai faɗi kisoshin a cikin azumi. To a saboda su ƙure annabi, wani kowane nau'in abinci kowane zai faɗi kala wani nau'i wanda yake so, duk daidai in ba a sauke bai ce an ƙure. To amma kuma Allah subhanahu wataala ya ka sauke wannan ma'ida din, to duk abin da ka zo ɗauka shi kake gani, duk abin da kake da buƙata in ka zo shi kake ka ci, ka gama ci, ta sake tafiya ta kuma an ce kakku aje saboda gobe ma za ku sake ci. Allah ya lamunce musu. Yake ce da mun kasance a haka gaba ɗaya fi sa'idin wafidin fasu ali, muna ta roƙin Allah, wa adaitu kullu wahidin ma sa'altuhu ma na qasa zalika min indi. Yace min ma indi, afwan. Yace wallahi Allah ce zan ba kowa abin da ya tambaye ni, amma ba tare da na rage komai a jikina ba, komai a mulkina ba. Illa kama ba wai hakan ba ne. Wanda ya je Lagos, ga mutane dai yan Lagos na da kusan kilo kusan zale, wanda ya je teku, ya ba teku ba, ko nan da irin wannan tanka nan ruwa da ake ajiye a gida, a kawo maka, kila ka sa a cika maka kai fun kai ruwa, insha Allah ka saka allura a cikin ruwan nan ka fito da ita, ai ba ka ganin inda ya ragu. Irin wannan tanka kila ba za ta ɗauka lita 5,000 ba, 6,000 ba, suna duk ake yi ake. To sai Allah yake cewa illa kama yanqusul mikyal, a haka illa kama yanqusul mikyal idza udkila al-bahara. Sai in ka ga ya rage mulki wani abu, to illa kama, sai dai kamar za a tsoma allura cikin wannan teku ɗin nan ta Lagos, a tsoma a fito da ita a idanunka, in ka ga ya ragu to wancan kuma wallahi ko da ka ga wannan shine Allah ba zai ragu ba. To ga ku ayyun ba zai mai ba kenan. Yake cewa inna ma fiya ya ibadi, inna ma hiya a'malukum, haqiqa ayyukan ku yana gare ku, uhsiha, ina kiyaye ta, lakum gare ku, summa ukhwikum iyaha, sannan in cika muku ayyuka, in tabbatar ba ko azada kai ka rige kai aikin ba zai lalace ba, Allah zai aje maka. Faman wajada khairan, duk wanda ya samu alkhairi a cikin littafin ranar tashin alkiyama, wal yahmidillahi, gode ma Allah. Wa man wajada ghayra zalika, wanda ya samu akasin haka, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zarge ni inji Allah, sai dai ya zargi kanshi. Ma'ana abin da ka gani a littafin ka, abin da ka shuka, abin da ka girba ko, to abin da ka shuka ne. Eh, an fahimci abin da aka niya. Wannan hadisin ya riga ya kare, kuma za mu aje nan, sai dai dan bayani a gurguje akan abin da muke ciki yau cikin lokacin nan, kwanakin nan, a lokaci ne na layya. Layya, manzo sallallahu alaihi wasallam ya keɓance muna, ko kuma ce Allah subhanahu wataala ya fidda dabbobi guda takwas wanda ake laye da su, ko samaniyatin azwajin, ko abubuwa guda takwas. Dabbobi ne nau'i guda huɗu, amma ko ce mace da namiji, mace da namiji. Ya ambaci tunkiya da rago, sai kuma bunsuru da akuya, ko in ce taure a wani mutane, sai kuma
bajini da sanuwa, sai kuma
da raƙuma. To daga cikinsu mai littafin yake cewa akwai jaza'a. Jaza'a a cikin mi? Jaza'a an samu ne a cikin nau'i guda biyu, shine tunkiya da akuya. Amma kuma sai sake samun musanniya.
Amma ita tunkiya tana da bambanci. Ita wasu sun ce in ta kai wata 8, in dai tana da layya, in ta ma'ana irin ba irin wani ta bushe na ta tamuke ba ne, irin mai gashin nono, to in ta yi wata 8 da aihuwa tana lafiya za ta iya layya. Wasu suka ce a sai dai wata 10. To daga nan sai shekara, to shekara kan shi kenan. To da amma su awaki sai sun shekara, abin da su cika shekara ta ɗaya abin shine musanniya. Musanniya awaki wadda ta cika shekara 1 za ta haura, za ta shiga cikin shekara 2. Musanniya a cikin waɗanda suka shafi ra'am mai sunan shi shanu, su kuma wadda ta cika shekara 4 cicif, daga shekara 4 abin da ya ƙara sama, ita ce musanniya a cikin abin nan sanuwa da bijini. Shi kuma musanniya a cikin menene, a cikin raƙumi, wanda ya cika shekara 5 cicif zai shiga shekara ta 6. Su ne waɗanda ake laye su, wannan dabbobin guda 8 kenan. Kuma kada a manta, ita layya akwai abu dabbobin da aka keɓance waɗanda su kuma ma'ana irin aibu, kamar ciwon wadda take da ido ɗaya ko ba ta yi, wadda aka yanke ma kunne, in dai kunne har ya kai ya ci aka cire duka baya yi, ko kuma a ce kunnen 3 cikin 1, 2 over 1 kenan, an ɗauke biyu, to shi ma baya yi. Wanda yake kuma take gurgunta, gurgunta kuma haƙarar ana gani ba ta yi. Wadda ta bushe kayo kayo nan ba nama, to ba ta yi. To ga sunan dabbobi wanda aka rige aka keɓance. Kuma layya ina yi a gurguje ne saboda lokaci yayi. Ba za ka kira wa sunan shi barunje ba ya yi maka layya ka ce ɗibi nama shi ne sallama shi. A ko da za ka ba shi naman gaba ɗaya, to ka biya shi. Kuma ba za a sai da fatar ba, ba za a sai da wani ba'ali na naman ba. Haka in dai layya ce, duk abin da ka dama ka yi don Allah ne, don Allah, saboda Allah ka yi, ba wani abu wanda za ka saida a cikin layya. Sannan ba za ka haɗa kuɗi da kai da ɗan uwa ko aboki ba ku so akuya ko bunsuru ku yanka ba. Amma za ka iya mutum 100 su taru su yi layya, ko ba su aka yi, ko kuma ka haɗa family ɗin gidanka duka, amma dai kawo kaza in kawo mu haɗa mu yi maja mu yanka, ba za a yi ba. Wannan su ne kaɗan daga cikin dokokin layya. Abun nan muka da Allah ya ba mu ladashi, wanda aka yi kuskure kuma Allah ya yi mana gaba ɗaya. In akwai tambaya, in babu tambaya kuma shikenan. Na'am. To ba tambaya, za mu aje nan sai mai addu'a tashi.
A za ka wani ba wani da aka bi kan aiki.